Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah.
Ta wannan haka yake, masu kallon barkamu da dawowa ta cikin shirin da yake zamu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda a yau shirin muka samu bakoncin Dr. Babaji Babangida, wanda yake malamin jami'a ne kuma mai sharhi akan al'amarin yau da kullum da kuma fashin baki. Dakta, muna yi maka barka da zuwa.
Fita, barka da suwa.
To alhamdulillah.
Hajiya Fatima, barka da warhaka.
Ya shirye-shiryen ƙarshen shekara?
To gashi nan abu sai gabatowa yake.
Allah taimake mu.
Amin, amin.
To alhamdulillah, za mu yi dubi da wasu manyan labarai ne guda biyu wanda jaridar Tribune da kuma The Nation suka rawaito, wanda na ga makamancin sa cikin jaridar ta Daily Trust, inda suke batun maganan wato a ƙin bayyanan shi gwamna Emefiele a majalisa, inda majalisar kuma take cewa za ta bada wato ta bashi awanni wato 48, wato kwana 2 kenan, ya bayyana ko kuma su ɗauki mataki a kansa. Menene, wace dalili ne ya sa wato shi gwamna babban bankin Najeriya ya bada wato uzurinsa na farko na cewar a lokacin baya kasan, ya tafi wani aiki na musamman a wato ƙasar waje, wanda wato Edward Adamu mataimakinsa ya fitar da wannan sanarwa, amma ya ce da zaran ya dawo zai hallara a gabansu. Wanda suka karɓi wannan uzuri suka yi masa fatan alkhairi cewar Allah ya masa ya dawo da shi lafiya. Ya dawo kuma ya kamata ya bayyana, ya gagara bayyana. Sannan kuma ga matsalar ta ko ta ina, batun maganan dokar cire kuɗin na haya zuwa ta kai kawo, da kuma yadda shi wato Bankin Duniya ya ce wannan fatsarin da gwamnan banki ya kawo akwai fa matsala game da tattalin arzikin ƙasar nan. A ta wace fuskan kake kallon sa kai?
Wato dole a duba shi ta fuskoki da dama, kamar yadda kai ma ka taɓa fuskokin da dama. Wato sha'anin kuɗi da kuma tattalin arziki Ya ta'allaka ne musamman a shi babban banki na ƙasa. Kuma kaga ƙasar da take ci yanzu akwai hali na matsin tattalin arziki, wadda kwanan nan dai 'yan watanni 2 zuwa 3 da suka shige suka kawo zancen canjin kuɗin nan, wanda shi ma ya sha suka sosai a wajen 'yan ƙasa da masana da kuma masu ruwa da tsaki a ciki. Amma tilas haka aka ƙyale su suka yi abin da suke so ba tare da ana so ba, kuma ba tare da an yi bibiya an samu aminta daga wasu sassa wadda suna da haƙƙi a ciki ba. Duk da shugaban ƙasa ya ce an faɗa mar, amma kaga ministan kuɗi ta sha nuna cewa ba a wato tafi da ita ba a cikin wannan harkar. Shi wannan gwamna na babban banki a ɗan wannan lokacin bayan wancan tsangwama da aka marar, sannan kuma ya ƙara shiga wannan damuwa da ta ƙara kunno kai na zancen shi wannan kuɗi da a wani kwamiti aka kafa ya ƙara tonowa, wadda har ta kai an ce sun titsiye shi na awoyi masu tsayi ya yi bayani, ya kasa yin wannan bayanin. Wannan ya da alamu sun tsorata shi sosai, don har ya je kotu ya nemo kariya, kuma kotu ya yi dace, kotu ta ba shi kariya da ba za a iya sake kama shi ba. Amma abin da yake ƙara fitowa yana da nuni da cewa wannan kariya ta kotu ba za ta kuɓutar da shi ba, tunda hukumar tsaro ta farin kaya ta nuna cewa abin ma har ya shafi zagon ƙasa ga ƙasa, wato suna zargin cewa akwai wato sa hannu wajen harkar ta'addanci a ƙasa. To da wannan za su iya jingina su kama shi ko da kotu ta ba shi wannan kariya, saboda su ma suna da wani ƙarfi sosai na dangane da abin da ya shafi tsaron ƙasa. To abubuwan suna da yawa nan, kuma majalisa suna neman shi, kuma zuwa majalisa ta tsiya ne za a mar. Tun kafin ya zo sun riga sun fusata, sun fara amayar da abubuwan da yake zuciyarsu, wadda ƙarshe idan ya zo tsiyan da za a mar zai iya zamantowa mai kawo tozarci da wato wasu fallasa da za a iya fitowa da su. So da yawa wasu ƙudurori na gwamnati ba a iya zuwa a faɗe su a bainar jama'a a sarari, saboda akwai wasu abubuwa na sirri, akwai kuma wasu abubuwa da faɗar su gazawa ne. Amma idan aka zo majalisa da yawa irin wannan sai an fito da su an tono su. Farko dai abin da masana tattalin arziki suke faɗa akan wannan rashin bayyana na shi gwamnan banki shine cewa tsare-tsaren da suka riga suka yi ba su yi la'akari da tasowar irin waɗannan matsalolin ba. Saboda haka idan suka ce za su karɓi shawarwari da majalisa za ta ba su, zai zama to wato shirye-shiryensu na baya duka ya rushe kenan, wanda kuma shi wannan shiri da suka tsara na canjin wannan kuɗi zai samu kafar ungulu. Musamman farko dai sun faɗa mana cewa a nan gida za a wato buga waɗannan kuɗaɗen, wadda ya nuna kuma sun ba su ɓoye ba, sun faɗi cewa kuɗaɗen kaɗan ne za a yi su. To watakila wannan yana da nasaba da abubuwan da suke tsoron cewa idan suka bari har aka ce za a ƙara wannan iyaka da na 20,000 da aka ce za a ƙara, a ɗora shi ko a ce 50,000 ko sama da haka, zai iya shafar ƙarancin kuɗin da suka buga, wato ba za a samu biyan buƙata ba, za a samu tarnaki. To maimakon a ce sun yi amfani da wannan damar a canza wasu daga cikin tsarin da su CBN din suka yi, sai nake gani suna gani cewa za su yi ta zille-zille ne har su kai ga gaci, su kai ga cin nasara ga aiwatar da abubuwan da suka aiwatar. Amma bisa dukkan alamu ya nuna cewa CBN tana cin karanta ba babbaka, wato musamman shi wannan gwamnan banki na Central Bank. In aka duba wato ainihin shi a matsayin shi ma na gwamnan Central Bank, ba a taɓa yin gwamnan Central Bank wanda ya samu ƙarfi da power irin shi ba. Wadda in ka duba dai za ga ma koma baya mu ga zuwan shi ma a matsayin shi na gwamnan Central Bank, jam'iyya ce ta adawa ta kawo shi, amma wannan jam'iyya, wannan gwamnatin ta ƙara ci gaba da shi. Bayan ta ci gaba da shi, an yi ta zargin cewa ƙudurorin shi da tsare-tsaren shi ba su kai ga idda ake so ba. Wato in ka duba aikin da gwamnan Central Bank na da Soludo yayi da wanda Sunusi Lamido Sunusi yayi, an samu canje-canje sosai masu alfanu wanda ƙasa ta ƙaru. Amma shi a zamanin shi ba a sami irin wannan ba. Duk da haka ba a yi la'akari da wannan ba, aka ƙara mar wato wa'adi na biyu, wanda yana wa'adin shi na biyu kenan yanzu. Wani abu da yake tabbatar da wannan shine yadda har ya taɓa yunkura ma ya ce zai takarar shugaban ƙasa, ya fito yana gwamnan Central Bank ɗin, wanda ba dan wato siyasar Najeriya mai ƙarfi ba ce, 'yan siyasa suna da nasu ƙudurin da suka shirya, da an sako mana shi. Wato in ka duba shi ma ɗan takara ne na shugaban ƙasa.
mutum ne wanda yana da wato burin shi ma ya zama shugaban ƙasa a wannan ƙasar. To abubuwa da yawa sun fito a sarari da suka nuna cewa lalle lalle wannan gwamnati na Central Bank yana da wasu matakai da yake ɗauka, wadda kuma idan aka bi su aka duba da kyau za a ga cewa matakai ne wanda lallai ba su haifar wa Najeriya ɗaya mai ido ba. Don a zamanin shi ne ba a taɓa samun faɗuwar darajar naira a ƙasar nan irin wannan zamani kamar zamanin shi ba. Kuma dokoki da Central Bank suka riƙa kawowa, wasu ma masana sun ce ba su taɓa sanin irinsu ba a cikin dokokin manyan bankunan duniya, amma aka riƙa kawo su. Ka duba zancen kashe bureau de change ɗin da ake yi, an sha rufewa, an ƙwace lasisin su, an duk irin wayannan abubuwa. Sannan ka duba yadda aka riƙa zargin shi da badakalar wato ba da kuɗaɗe na forex ɗin nan wanda ake bayarwa a je a 'yan kasuwa su shigo da kaya, da wanda ake bawa bankuna. An yana ta zargin cewa ana bawa wasu 'yan ƙasa kuɗaɗen canji su ci riba su juya kuɗin. Wannan shi ma ya taimaka wajen lalacewar dala. Akwai zarge-zarge da yawa da ake mar, wadda watakila 'yan majalisa dama suna ciki da shi, idan ya je ana iya tado da irin wannan. Yanzu babbar magana da take ta yawo, musamman wanda dan majalisa Gudaji Kazaure ya fito da ita, ita ma kaga babbar magana ce wadda ta gigita 'yan ƙasar nan sosai. In baka manta ba, gwamna wadda ya sauka kafin shi, Sunusi Lamido Sunusi, ya tsige shi aka yi. To abin da ikawo aka tsige Sunusi Lamido Sunusi, ai ba zai rasa nasaba da wata badakala da ya fito da ita, ce akwai kuɗi da ya kamata a yi remitting na man fetur dala biliyan 25 wadda aka kasa cirewa. To amma kaga ita gwamnatin PDP a wannan lokacin ai ta yi rawar gani, ta yi ƙoƙarin kare kanta, ta kira manya-manyan consultant masu duba kuɗaɗe su zo, duk da sun zo sun kasa fidda cewa tabbas ba a dawo da wannan kuɗi ba, amma dai sun yi rawar gani. Amma a wannan gwamnatin har yau ba ma ganin katabus ko wani motsawa da gwamnati take yi wanda yake nuna cewa tana da damuwa akan wannan abin. Yanzu wannan kuɗi da Kazaure ike magana a kai ya gigita mutane, ya tsorata mutane sosai saboda yawan kuɗin da girman shi. Kuma da yawa masana sun sha faɗa cewa abin da ma rusa gwamnatin Jonathan shine wannan terere da tonon asiri da shi gwamnan banki na wannan lokaci, saboda yawan wannan kuɗin. Don ban manta ba, hatta manyan ƙasa irin su Wole Soyinka a lokacin, wanda sun daɗe suna goyon bayan Jonathan, daga jin haka suka ce in dai haka ne ba za mu ƙara goya ma baya ba, wannan barnar ta yi yawa. To in ka kwatanta da waccan barnar da wannan, sai ka ga wannan waccan jikar wannan ce, bata kama kafar wannan ko ɗaya ba, amma ba wanda yi magana. Yau sai ka ji an ce mai magana da yawun shugaban ƙasa shine ya magana. Babban tashin hankali shine magana da shi Gudajin ya faɗa. Ya kamata a ce sun karyata wannan cewa ya zo ya ga shugaban ƙasa, bayan shugaban ƙasa ya bashi damar ya gan shi, sun hana shi ganin shi. Shugaban ƙasa bai karyata wannan ba, kuma ya fito fili, kuma muna gani shi wannan dan majalisa ba zai karya ba. Wannan abin da ya faɗa akwai alamar gaskiya ne, an hana shi ganin shugaban ƙasa. Amma ai shugaban ƙasan ma akwai wato mummunan kasawa ta ɓangaren shi, a ce ya saka aiki kwamiti kuma ya ce ya ba su amana, amma wadda yake kwamiti din ya gan shi ma ya gagara, kuma akan al'amari babba irin wannan wanda ya shafi tattalin arzikin ƙasa, wanda babban ƙalubalen da yake ƙasar nan yanzu shine tattalin arzikin ta ya faɗi wanwar, ya lalace. Wanda wannan kuɗi idan aka gano su zai taimaka a sami yadda za a yi a tattoshe wasu gurare, saboda ana ta ciwo basuka saboda rashin kuɗaɗe. Kuma abin takaici shine shi wannan kuɗin ba ma wai kuɗi ba ne da ɗan Najeriya ya kamata ya kau da kai akai. Kuɗin da ɗan Najeriya dama yake kau da kai akai shine kuɗin da na ainihin ma'adinan ƙasa ne. Ɗan Najeriya na gani kawai shi bai da asara, ba kuɗin shi ba ne. Yawancin wannan kuɗaɗen kuɗi ne na haraji da ake karɓa ana tarawa su ne tun shekara wajen 10 kenan ake nema wannan kuɗaɗen suna tare, kuma an watsa su a bankuna da yawa. A fito da su shine gagara. Akwai rahotanni da yawa da aka nuna cewa wannan binciken da shi Gudajin ike magana ba shi ya fara shi ba, akwai wanda ya fara yi aka tsorata shi, tilas igudu ya bari. To an ce ma ana zargin cewa shi ne ya nemi akan a nuna mar wanda zai samu shugaban kasa a gaya mar ga abubuwan da yake faruwa. Shi Gudajin ya ɗauki wannan gabarin, ya je kuma ga abubuwan da aka tono. Amma da yake Gudajin an daɗe da rena shi, dariya ma ake mar, an ɗauka sakarci ne ya fito da shi. Kuma ya wuce sakarci, al'amari ne babba mai girma.
Wanda da a ce ita wannan gwamnatin bata samu aminta 'yan ƙasa ba, don ba taɓa samun gwamnati da ta yi cin kashi aka ƙyale ta irin wannan gwamnatin ba. Da wata gwamnati ce aka same ta da wannan, ina tabbatar ma a majalisar ma tana iya yiwuwa a sa wato kwamiti ko kuwa ɗauki ƙudurin shi kau da shugaban ƙasan kai, saboda ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma ka ji shiru, ba wai don ai an wa shugaban ƙasan America Donald Trump ƙuri'ar abin nan na ƙarshe bai fi saura wata nawa ba ya tafi, aka yi wannan ƙuri'ar na cire shi, impeachment ɗin da aka yi, kuma aka ƙuri'ar aka ci, aka yi impeachment ɗin shi, wanda impeachment ɗin ba irin wanda muke faɗa na kora ba, a'a, na impeachment. Ka san su uku ana impeachment ɗin shi a wannan ɗan zama da i. Ya kamata ko irin wannan barazanar ita majalisa ta yi akan wannan sakaci na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To amma ka ji shiru kake ji. To tun da ka ji har DSS sun taɓa zuwa sun tsiye shi har na ayoyi, kuma ya ba da uzuri kamar yadda Gudaji ya faɗa cewa ba shi da lafiya kuma yana da taro da zai je ya, dole aka sake shi. Tun daga nan ya kubuce ya zo yanzu ana wasan kwaikwayo a majalisa, har ana dariya akan cewa Gudaji yanzu an samu hanyar da za a datse shi, ba zai iya tsiye shi ba. Yanzu irin waɗannan abubuwa da suka riƙa shigewa a wannan gwamnatin na badakala na munanan kuɗaɗe, wadda shi kenan sun shige, banda wadda kai magana da yanzu na Accountant General da yake shi Allah ya sa wa abin nashi a sarari ike, kuma Allah ya sa matsoraci ne, isa ki kuɗin ya bayar aka ga. Banda haka ai ba sa bayarwa. Abin da suke yi, tsayawa suke kai da kafa su ɓoye kuɗaɗen, ai ta rikici wanda za su ba cin hanci, ai ta ba wa mutane cin hanci, Ai ta shari'a, ba abin da zai faru.
ai ta shari'a.
Amma shi da yake har dariya ma suke ma suna cewa dan kauye ne, dama kanawa kauyawa ne, ki haƙuri ya jiya Fatima, haka suka faɗa. To ba taɓa samun irin wannan ba. Ana matsa shi cikin sati 2 ya fara fito da kuɗaɗen.
Ko kwanan nan ma an daɗa
Sun ƙara fitowa da su yake kuma wanda a su shugabanni da ainihin bureaucrat, ma'aikatan gwamnati na ƙasar nan, sai dai a yanka su, ba sa fito da kuɗin. Sun kwammace kullum suna zarya gidan EFCC, ana wannan majalisar, ana wannan
Ta zarya. Ana
Kotu yau, Haka ne.
kotu. Akwai manya-manyan lauyoyi wanda sun iya wannan aikin. In aka ɗebi ɗan yanki aka ba su, shikenan, sai magana duk a jirkita ta.
Aka ɗan yi kashe mu raba.
Subhanallahi. To a dakta, lallai a mun kwaso da yawa akan wannan magana, kasancewar maganar nan yana da faɗin sosai. Mu kalli zaɓukan shekara ta 2023 da yake ƙara gabatowa, wanda ake ta zargin wasu suna ta ƙoƙarin zagayawa wajen mata suna sayan ƙuri'unsu da dai makamantansu, a cika kawo ƙuri'ar ka a ɗauki wasu lambobi ko kuma ka kawo ƙuri'ar da dai makamantansu. Ya kalli wannan fiska da wannan barazana da ke faruwa da kuma kone-konen ofishin hukumomin zaɓe da ake ta yi da ababe dai, da kuma yadda shi kullum yake ba tabbacin cewa lalle lalle zaɓen nan za a yi shi kuma za a yi cikin lumana da kwanciyar hankali saboda su sun shirya.
2,000 a baka.
Haka ne, gaskiya shi shugaban hukumar zaɓe Professor Yakubu ya ta bugun ƙirji kuma yana ta ƙarfafa gwiwa 'yan Najeriya akan cewa wannan karan duk wani abu da ake tsoro an kwaranye shi. Abubuwa wadda aka kawo sababbi wadda dokoki da aka sa a hannu na zaɓe suka amince, ya ƙara ƙarfafa shi. Kuma abubuwa da aka kawo na electronics na zaɓe zai kawo wato ragowar irin badakala da aka saba yi a baya, wanda ko da an samu a irin waɗannan abubuwan za su zo da sauƙi. Amma ka san shi ɗan siyasar Najeriya a kullum yana gaba da hukuma ko matsare-tsare don cin wato moriyar ainihin shi abin da ya saka a gaba. Matakai dama da suke ɗauka na farko shine irin waɗannan matakai na jan hankalin 'yan ƙasa, musamman masu rauni wanda yake talakawa ne, a riƙa yaudararsu da 'yan ƙananan abubuwa ana basu. Kuma har yau wayewa da aka yi ta yi da faɗakarwa da aka yi ta wa 'yan ƙasa akan cewa su kula da cewa ita ƙuri'an nan tasu fa ita ce 'yancinsu. Wannan hali da muke ciki yanzu, abin da ya jefa mu a ciki shine rashin kare darajar ita wannan ƙuri'a. To amma har yanzu da yawa mutane ba su gane ba, ba wai kawai mata ba, hatta samari wadda kana gani cewa 'yan bana bakwai ne, suna da wayansu da hikimarsu, da su a cikin waɗanda ake yaudara ana ba da irin waɗannan abubuwan. Tabbas ana yin su, kuma 'yan siyasa sun barzama sosai wajen tattara ainihin shi wannan katin zaɓe.
Kuma manyan 'yan siyasa su ne suke da hannu a ciki, suna yaudarar mutane cewa za a ba da kuɗi. Yanzu jawabin da ministan harkokin sufuri ya yi a Katsina, ai ya fito da wannan sarri cewa manya ne suke sa a yi wannan abin. Ya ce suna da kuɗi, suna da kayan aiki, suna da kayan abinci da za su bayar.
Lalle tabbas.
Wanda a baina jama'a ya faɗi wannan abu duk ya zaga. To sun fahimci cewa lallai talakawa a gigice suke, a ɗimoce suke, suna cikin tashin hankali.
Kwarai da gaske.
Dan 2,000 da za a ba wa wani yanzu ya je iyi ne, sai ya ɗauka cewa kamar za ta yi mar maganin wani abu. To in har 'yan siyasan ƙasar nan ba za su ji tsoron Allah su koma su haƙura da cewa shi mulkin nan Allah ne ke ba da shi, kuma wanda Allah ya bawa shi ne wadda ake gani cewa zai kyautata kowa ya samu kwanciyar hankali, ya samu nutsuwa a ƙasa. Wannan hali da ake ciki na kullum a riƙa dawo da hannun agogo baya, a riƙa murɗawa ana ba wa yadda ba su dace ba. Kaga tun na farko sun yi wannan, ba ɗan ƙasa ba abin da ya isa yi tun a primary ɗin nan. Dama ai hanya mataki biyu ne. Matakin farko su suke zaɓowa, talaka ma bai da damar zaɓa. Tun daga nan suka zaɓo bara gurbi, don duk a primary ɗin nan an yi amfani ne da kuɗi, aka zaɓi masu kuɗi wadda su ne za su iya fitar da kuɗi su bayar a raba kuɗin. To shi suke so su ƙara zuwa su yi yanzu. Dama su 'yan siyasa tunaninsu kawai zancensu na kuɗi ne. In babu kuɗi to babu wani zancen kana da mutunci ko kana da wani tsari da zaka zo ka kawo na gyara. A'a, abin da zaka ba su shi za su karɓa su zaɓe ka. To kuma haka suka yi, suka zaɓi waɗannan ɗin dai da aka kawo mana. Duk da in ka duba cikin kashi 10, kashi 7 bara gurbi aka kawo mana. To bara gurbin ma a bari a cikin bara gurbin ma talaka ya zaɓi mafi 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 cancanta, an ƙi. Yanzu ana so a ƙara bi ta bayan gida, a ƙara karɓar ƙuri'unsu, a yi wannan abu badakala da ake so a yi. Amma ba na zargin kowa sai shi shugaban ƙasa, saboda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ya fi kowa a Najeriya moriyar cin zaɓe bisa adalci. 'Yan ƙasa ne suka tsaya suka zaɓe shi, kuma haka aka ɗauka aka bashi. Kamata i kamar yadda ci wannan moriyar, i tabbata wadda za su zo su ma sun ci wannan moriyar, ya zamanto cancanta suka yi kuma 'yan ƙasa ne suka dangwala suka zaɓe shi. Amma kaga tun kafin a amincewa da ƙudurin gyara zaɓe na ƙasa, an yi ta ja in ja, an yi ta jan ƙafa, ya zamanto ainihin manyan-manyan ƙudurorin da ake so a sa hannu aka janye su, ba a sa hannu a kansu ba. Aka ɗebi wasu wanda suka zama dole baya da za a yi, aka sa hannu a kansu. To su wa'annan wanda suka zama dole ɗin aka sa hannu, aka watsar da wasu ɗin, har yanzu su ne suka ba wannan hukumar zaɓen wannan damar da take da irin su BVAS nan da ta kawo da sauran abubuwa. Amma ina tabbatar ma za a yi abin da aka sake a lokacin Jonathan, dan hukumar zaɓe a lokacin Jega ta wato ma 'yan siyasa ba zata, ba su taɓa zancen cewa wannan mai yake da suna na zaɓen nan zai aiki ba. Kuma duk da bai aiki ba, amma sun tsorata cewa zai aiki. Saboda haka sai zama musu dodorudo, wato kamar mushen gizaka, ana ganin shi kamar dare amma bai dare. Duk da bai aiki ba, amma da yake an ce musu zai aiki, sai zama to sun zama su katabus, ba su iya yin wasu abubuwa na magudi da suka saba yi ba. To watakila wannan karan irin wannan ta faru. Da yawa daga cikin 'yan siyasanmu ba su karanci ma ainihin tsare-tsaren da hukumar zaɓe take da shi ba. Da yawa, ina tabbatar ma da wannan. Kuma hatta manyan, karkai tsammani wai talaka, a'a, manyan wanda suke takarar sanatoci da 'yan majalisa da sauransu. Saboda me? Saboda a siyasar Najeriya akwai wasu wanda suna nan a zaune, su bayan shekara 4 ake ɗauko su aiki. Aikinsu shine su zo su tsara ma da yadda zaka ci zaɓe. Kuma ka ci zaɓe a yaya? A'a, ta hanyar magudi.
Subhanallah.
Su ne suke da hanyar yadda za a samu 'yan sanda, su ne suke da hanyar yadda za a samu 'yan banga, su ne suke da hanyar yadda za a je a ci hanci da ma'aikatan zaɓe, su ne suke da hanyar yadda za a je a sayi masu zaɓe, su ne suke da hanyar sata akwati, su ne suke da hanyar kawo hargitsi. Duk sun iya kuma an san su. To 'yan siyasa ne. Yanzu a Kano an samu ɗan takara da ya fito ya ce Tudun Wada da Doguwa da ina ne, duk wanda bai zaɓi APC ba zai ci uban shi.
Kwarai da gaske.
Aka zo aka raɗa maka ce da yallaɓai, wannan fa shine shugaban masu rinjaye a majalisar ƙasar gaba ɗaya. Amma kaga ya fito da ainihin rashin kyautawa da rashin ya kamata da rashin sani dokar ƙasa, ya ƙara nanata kuma ba abin da ya faru.
Kuma har ila yau a Kano da an kama wanda da katunan zaɓe kusan 100 da wani abu.
To kaji, to shugaban jam'iyya na Kano ana ce da shi ɗan sarki, ana makirarin cewa ma shi ko da tsiya ko da tsiya tsiya. An ce ya daina faɗa, an jamar kunne, kwanan nan ya sake faɗar wannan.
Kwarai da gaske.
Kuma an san irin abin da aka yi a Kano. Haka aka riƙa zuwa ana barzawa mutane wanda za su yi zaɓe, idan aka san ba za su ci ba a kori mutane, a je a kawo 'yan daba, an haɗa baki da 'yan sanda. Akwai wakili wannan nan wani ɗan kwamishinan police CP, wadda tsohon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, wanda ya ce in dai yana jihar Kano ba za a yi magudi ba.
Tsohon kwamishinan
Ana saura kwana 2 a yi zaɓen aka cire shi a kwamishina, aka jingine shi, aka turo daga nan DIG guda ya je karɓi harkar zaɓen. Ba wanda ya gan shi yana ofis, aka rufe shi. Haka aka yi wannan, sai da aka yi wani abu aka mai da shi zaɓen ya zama inconclusive, aka je aka yi ta rikici a gama da ina ne inda ake da manyan ƙuri'u, sai da aka yi da tsiya da tsiya tsiyan da ya faɗa, haka aka yi.
Kwarai da gaske.
To haka 'yan siyasa, to su suna na shi irin shi dan sarki din irin su ne wanda an san su, shi sa ake riƙe da su saboda sun iya rikici, sun san yadda za a yi aje a yi ƙwace, sun san yadda za a je a zara ido, sun san yadda za a yi duk abin da za a yi sun iya. To su ake ɗiba ana ba wa maƙudan kuɗaɗe saboda su raba, a sai ƙwaya a ba 'yan ƙwaya, hukuma a biya ta, duk irin waɗannan abubuwan. To shi ne ake tsoro a wannan zaɓe da zai zo. Abba, Injiniya Abba na Kano, a zaman da suka yi na zancen sulhu a Kano a wannan satin, abin da ya kuka da shi kenan. Ya ce 'yan sanda suna taka rawa sosai wajen kawo fitina a cikin zaɓe. 'Yan sandan suna nan, suna da wakilinsu a wajen zaman da aka yi, kuma a gaban su ya faɗa, kuma gaskiya ne wannan, saboda ba wani kare kansa da za su yi, musamman in ma za su kare kansu a wasu wurare, to ban da Kano.
Lalle fa.
Kano irin rawar da suka taka an gani, rawa ce ta rashin kyautawa.
Ƙiri-ƙiri.
Iri-iri.
Na'am. To ai na ganin Fatima, lokaci da za mu je hutun lokaci Allah da muka da sai mu daura.
Koma ga masu kallon buɗe layukan waya. Haka ne, masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmawar wanda ta danganci labaran da muka karanta da kuma sharhin da aka yi. A dakace mu, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan lokacin ku ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, barkanmu da dawowa masu kallon mu. Yanzu ga lamarin naka akwatin talabijin ɗin, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin ku ba da taku gudunmawa dangane da abin da muke tattaunawa a kai. Ta da fatan za a kirinka takaitawa saboda wasu su masu samu wasu shigo. Ga kiran mu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na'am, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Yawa yawa, mallah. Ana Abdurrahman, na kira daga Nasarawa State.
To Malam Abdurrahman, ina gudunmawar ka cikin shirin?
To shi shi Malama wata da Malama Fatima da Dr. ina muku barka da asuba.
To muna godiya.
To masha Allah, gurguje ni zan je kan maganar al'amuran zaɓen nan.
Na'am.
Eh, wato ni ina ga har kullum shi akan yi dan kamar ga malam masallaci. Eh, kamar yadda shi babban bako ke ta ƙoƙari haka. To ni ina ga mu fara da kan shi shugaban kasa, kullum kusan duk tarukan da yake abin nan halatta yana ƙoƙarin ya ta bayani cewa in Allah ya za a yi zaɓe ingantacce wannan karan, yana yawan yin wannan bayani. Kuma shi Professor Mahmud, shi shugaban hukumar zaɓe, shi ma yana ta ƙoƙarin nana ta irin wannan ba, ana ta kawo tsare-tsare inda za a magance magudin zaɓe da menene da menene.
To amma ka san 'yan siyasa su ko da shi su kuma gwamnatoci ko kuma hukumomin da zaɓe ke a abin da hannunsu suna ƙoƙarin su ga yadda za a inganta siyasa, su kuma suna zaɓe, su kuma suna ƙoƙarin su masa gaya su ma ya su zaɓen su. To ni ina ga kamar haka ni ba zai zama kamar abu na ba da kurin a riƙa danganta laifukan duk da za su faru wajen makudin zaɓe kamar ga Muhammadu Buhari. Zai masa kyakkyawan zato ne. Kuma magana ta da Allah kamar da masu bugawa, ina jin yanzu kuna da kamar minti da kai 20 ba ma ku dan rufe, to wanda zai zo haka da ɗan riƙa takaita bayanan. Ku tashi lafiya.
To muna godiya da wannan ra'ayi naka. To wannan haka yake, masu kallo, ga dai lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗauku kuna shiga cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudumawar. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Abdul Fattah Hassan, kai da abokin aikin ka Dr. Babaji, dan gwagwarmaya, dan kishin kasa, mai kamanta adalci, barkanku da safiya.
To barkanka dai.
To kai tsaye suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Dr. Babaji, Ubangiji Allah ya ƙara basira, ka yi adalci, ka yi sharhi, duk ɗan kishin ƙasa wanda yake son ya ji adalci, ka kamanta duk abin da za ka faɗi na adalci, wani addu'a Allah ya ƙara basira.
Amin ya Allah.
A gurguje bari in kalli maganan Janar Buhari akan maganar gwamnan babban banki. Wato tun kafin, tun da aka naɗa wannan gwamnan babban bankin, masana suna faɗin shine gwamnan babban banki mafi wanda bai cancanta ba wanda ya zauna a wannan kujera. An yi su Soludo, an yi su Sunusi, ga sunan da yawa sun yi ƙoƙari, sun zo da tsare-tsare na ci gaban ƙasa, sun yi ƙoƙari bakin gwargwadon iyawansu. Amma wannan gwamnan babban bankin, masana tattalin arziki sun ce ma kai shi kujerar bai cancanta ba, bai san abin da ake nufi a wannan wurin da aka ije shi ba. Amma shugaban kasa kana yana daga cikin wanda ya fara zargin wannan gwamnan babban bankin, ya nuna ya yi wasu badakaloli lokacin Goodluck, ya sa hannu a wasu takardu, an fitar da wasu kuɗaɗe, duk ya yi wasu abubuwa wanda da ya saba da wannan kujera da yake zaune a kai. Amma ina mamaki da iri na iri na 'yan Najeriya, yanda shugaban kasa ya bar wannan gwamnan babban banki har ya kammala wa'adin shi, har ya ƙara maki, har ya kai a yanzu na bakin na shi da Babaji abin da ya faɗa, ba a taɓa gwamnan babban banki da bai iya ba kuma ya samu ƙarfi irin shi ba. Ɗan Najeriya ya shiga ƙangi, ya shiga kunci, ya shiga wahala saboda rashin cancantar wannan gwamnan babban banki, saboda rayuwa yana tafiya da tattalin arzikin ƙasa. Naira mu ta karye, dala ba ta taɓa hawa irin wannan lokacin ba, ya rugurguza tattalin arzikin Najeriya. Shugaban ƙasa da muke maka kyakkyawan zato, muke ganin kai ne za ka cece mu, Allah ya cece mu ka cece mu, ka ƙyale shi saboda ana zargin wayansu yana da wasu iyayen gida wayanda suke da faɗa a gaban shugaban ƙasa. Dan Najeriya yana cikin yanayi mara kyau, amma aka ƙyale shi. Ga zarge-zarge ne yanzu a kai shi. Muna roƙon hukumar DSS suna yin ƙoƙari, suna abin da ya kamata, kuma kundin tsarin mulkin ƙasa ko ba da warannin kotu ba ya ba su dama, idan abu ya shafi ƙasa sai dai a ji ko mutum yana hannunsu, su gaggauta kama wannan gwamnan babban banki, a bincike shi, gaskiyarsa ta fitar da shi ko kuma rashin gaskiyarsa ya sa a riƙe shi. Daga ƙarshe ina kira ga 'yan Najeriya, kun ga irin shugabannin da muka zaɓa, tun daga kan shugaban ƙasa, sanatoci, gwamnoni, tun daga 'yan majalisun jihohi, duk sun gaza, sun kasa tsara abin da Allah ya ba su, sun kasa mana adalci. Dan Najeriya yana cikin bakar wuya, yana cikin tagayyara, yana cikin wahala, komi ya lalace a Najeriya. Mun koma baya, mulkin Janar Buhari ya zama mulki mafi muni a tarihin Najeriya. Muna roƙo wannan wahala da muka sha a mulkin Janar Buhari, Allah ya mana sauyi mafi alheri, Allah kada ya ƙara maimaita mana irin wannan mulki da Janar Muhammadu Buhari. Daga ƙarshe ina kira ga 'yan Najeriya su canza wannan gwamnatin, ga dama ne ya samu, a tsaya a zaɓi shugabanni wanda suka dace. Allah ka ba mu shugabanni na gari waɗanda za su yi mana adalci. Daga ƙarshe Allah mai da bako gida lafiya. Awwal Abbas a fara daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya Awal Abbas a faɗaɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare kuma daga ina?
Malam Zulfa, tana magana da kuma Nasiru Umar Gobir.
To mutanen Gobira, barka da shigowa. Ina gudumar ka a cikin shirin?
To gudunmawa na a gurguje shine, da farko dai ina muku barka da safiya da kuma dakta da ya ziyarce ku, Allah ya saka mu dakta da alkhairi.
Amin ya Allah.
A gurguje na magana akan malamai uwayena waɗanda suka kai masu gaban ƙasa ziyara. Mun Ga irin rawar da malamai suke takawa a siyasa a Najeriya. Abin da ya faru daga shekara 2015, lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya takara a ƙashin jam'iyyar shi ta APC, yadda malamai suka taka gudunmawa a wajen karya wacce gwamnati ta PDP a wannan lokaci. Sannan kuma malamai suna sane da abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan na cin zarafin al'umma da rashin makomata al'umma da abin da aka yi tsammani a cimma ba a cin masa ba. Saboda haka abin da zan yi ma malamai su kansu, uwaye na, yayanni na, abin nan akai shine, tsokaci akai shine, da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ballighu anni walau aya. To shine zan yi amfani a matsayina na ƙaramin almajiri in tunatar da malamai, malamai su ji tsoron Allah game da harka ta siyasa a Najeriya. Harkar siyasa ta mu ce siyasa ta constitution ɗin Najeriya. Iyakar malamai idan sun ga abin da ba daidai ba, su ba da shawara su ce wannan abu ba daidai ba ne, a gyara kuma a yi ma duk ƙasa adalci. Amma ba daidai ba ne malamai masu daraja a wajen Allah su riƙa zaƙewa, suna zakalkalewa, suna shiga wajen haramtacciyar hanya, don haramtacciya zan kira ta, irin ta siyasa, suna ba da goyon bayan su a inda za a ɗauki kuɗi a basu. Irin wannan shine Allah ke cewa liyattaru bi ayatin lahi samanan qalilan. Malamai su ji tsoron
Gobir, akwai abin da bamu gane ba a cikin magana da kake yi. Shin ziyarar da suka kai yana da alaka da siyasa ne?
Ziyarar da suka kai, ya kamata duk lokacin da malamai za su kai ma shugaban kasa ziyara irin wannan, ya kasance sun je sun faɗa mishi halin da al'umman ƙasa suke ciki, ba don wani abu na jinjina ma shugaban ƙasa ba, ko na wani neman wani yabo a wajen shugaban ƙasa ba, ko na yaba masa abin da ba daidai ba wanda ke gudana a tafiyar Najeriya.
To muna godiya Gobir, kasancewar wannan labarin baya daga cikin labarin da muka tattauna, yana ɗaya daga cikin kanun labarai da muka karanto. Muna godiya da gudunmawa da ka bamu.
To a gurguje, zuwan Atiku Abubakar Katsina, Katsinawa sun nuna ma jam'iyyar PDP cewa jam'iyya ce wadda bi izinin Allah ta'ala ita ce za ta karɓi mulkin Najeriya. Sannan kuma abin da ya ƙara karya mu, musamman mu mutanen da suke bakin boda, a rufe bodojin Najeriya, Atiku Abubakar ya yi ma Katsinawa alƙawarin cewa zai buɗe bodojin Najeriya. Wannan abun yabawa ne, kuma wannan abu muna sa ran da izinin Allah ta'ala a matsayin Atiku, Alhaji Atiku Abubakar, matsayin shi na ɗan kasuwa kuma tsohon kastam a Najeriya, muna sa ran izinin Allah ta'ala wannan alkawari yana hawa karagar mulki, insha Allah ta'ala zai cika wannan Alkawari da yi da izinin Allah ta'ala.
Muna godiya sosai.
Da fatan ina muku fatan Allah ya tashe ku lafiya, Allah ya kai babban bakon mu gida lafiya.
Muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai da shigo.
Abdul Fatah da Malama Fatima da babban bako baban gida Babaji, ina muku barka da safiya.
To barka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa na Jafar Akwanda Gora.
To barkanka.
To ni zan fara da magana gwamnan babban banki. A magana na gaskiya, ina da zai ji magana na ma, ina roƙon shi neman da majalisa ke mashi da yanzu. Don magana zuwa Asibiti ya zo ya yi a wurin majalisa, yayin da aka neme shi na farko da bai gabata a gaban su ba, a ƙarshe ya ce masu bai jin tsoron komi saboda yana tare da lamba ɗaya ta tsaya mashi. To shin su ai tambaya a wurin ba su san lamba ɗayan da ta tsaya mashi ba ne? To saboda haka ni ina ba shi goyon baya ya yi zaman shi a can inda yake. Dama ƙasa ce ba ita ce gaban su ba, su bar ƙasa a rusa ta kamar yadda shi shugaban ƙasa ke so ya karkare ta kafin ya wuce. Saboda haka gada ji tsoron komi. Ka sani ai ba a Najeriya ba, wai yau a ce kana da laifi wai a Najeriya kenan, kamar da aka karanta cewa jami'an tsaro suna goyon bayan mutane, ana ba da kuɗi suna kallo saboda abin da za a ba su. Wai a ce ka yi laifi, wai kotu ta sani ita da take uwa a ƙasa, wai ta je ta baka dama gada a kama ka a duk laifin da ka yi. Wace ƙasa ce muke so mu zauna a cikin ta? To saboda haka harka ce ta laifi duka su 'yan majalisu Sani wanga aiki da suke a wurinmu, ni dai a ta fahimta, wallahi bai da alfanu ga ɗan Najeriya. Ai su sani tunda suka zama ya amshin shata, su tsaya a haka ga majalisa tana da su kare a amshin shata, to su barta a haka. Gwamnan babban banki, Allah ka sa ka je gurwana a gaban su. Idan suna da wani abin da za su iya yi, to su yi don bayan buƙatar kansu, ba da 'yan Najeriya ba. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ka shafi lafiya.
To muna godiya baka dan Hausa da wannan satan amsa da ka ba wa shi babban bankin Najeriya.
Kuna magana da Kwamar Shehu Kawu Sharau daga karamar hukumar Mubi, Adamawa State.
To barkanka da na gudunmawar ka a cikin shirin.
Gudunmawa na, ina wa Doktor barka da zuwa wannan zauren.
Yana amsawa.
Gaskiya Doktor ya ba bayani masu ƙarfi na gamsuwa, in mai hankali ya gane, mara hankali sai ya tambaya. Gaskiya zan ɗauki wannan mabudin na wannan Kazaure ne ko Kazaure?
Eh, Gudaji Kazaure.
Ya Kazaure. Gaskiya an daɗe ana wa 'yan Najeriya wannan abu. Ina ce maka ma tun mulkin soja ana wannan irin wannan abu. Amma ba mu irin yadda aka bawa shugaba Buhari. Gaskiya kamar ni ɗin nan ma na yi ejen nasa a wannan yanki na, wata mata naƙuda ya kama ta, ta je ta aiki, mijin ce ɗauko ta a cikin napep ya kawo ta zaɓi Buhari.
Allah sarki.
Yau Buhari ya manta da talaka, ya manta ma menene siyasa yake yi ne ko mulkin soja yake ne, mu ba mu sani ba. Shi wannan gwamnan bankin nan ba taɓa CBN gwamna ya zarce zama ya tenure guda biyu ba sai a wannan. Ɗaurin gindi ba kiran suna, amma a cikin fadar shugaban ƙasar yana da uwa a gindin murhu.
To fa.
Duk abubuwan da yake tafiya nan lallai in Najeriya sun sani. Mu dai abun da muke roƙon Ubangijin Allah ya ba mu shugaba na gari.
Amin.
Su kuma Allah sa su gyara shiru, in na shiruwa ne, in ba na shiruwa ba Allah musu daidai da abun da suka yi.
To muna godiya Malam Mamuda daga Mubi a jihar Adamawan Najeriya.
Allah ya
To muna godiya. Na assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Yawa. Ana magana da Maka da Hassan Baban Yaya daga birnin Lagos.
To mutanen a arewacin Najeriya a jihar Lagos, barka dai.
To, na gajiya, ya aiki?
Ina gudunmawarka a cikin shirin?
To, ina wa Malam Abdul Fattah Hassan da abokiyar aikin da babban bako.
To muna godiya. To muna godiya, kai ma barkanka dai.
Ni babban gudunmawa ta da zan bayar a nan shi ne, yana kira ga shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari, da ya duba abin da talakawa suka yi a kansa. Don wasu sun ba da rayukansu da lafiyarsu da dukiyoyinsu domin ganin ya kai gaci. To ya kamata a ce shi ma ya rama wa talakawa abin nan da suka yi masa. Shi ma ya yarda ya ba da ransa da lafiyarsa da duk wani ƙarfi nasa akan karɓo duk wani haƙƙi da aka sani na talaka ne, ba tare da an shigar da son rai da kusan zuciya a ciki. Wanda idan ake wa talakawa haka, wannan ne zai ba wa talakawa ƙwarin gwiwa na ci gaba da zaɓar jam'iyyar da yake kai ko kuma kan mutumin da yake so ya gaje shi a cikin wannan mulki na shugaban ƙasa. Wannan shi ne gudunmawar da zan iya bayarwa.
To muna godiya. Alhamdulillah. To kasancewar a lokaci yana ta hararo mu, za mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna magana da Sa'adu Isiyaku daga Kadage, Kauru Local, Kaduna State.
To barka da kai ne kira na ƙarshe a cikin shirin a taƙaice.
Alhamdulillah, muna muku fata alheri da daga babban bako, muna mai fatan Allah ya kyakkyawan sakayya.
Amin ya Allah.
Muna addu'a duk masu manufofi irin nasu, Allah ya ba su ikon aiwatar da wannan kyakkyawan manufofin su ga Najeriya.
Amin.
Abubuwan da ake ana faman cece kuce cece kuce, ni a gani na Buhari shi kansa ba shi da laifi.
Wallahi tallahi mu 'yan Najeriya mu ne muka samu kanmu laifi. Domin mun ƙyale Allah, mun riƙe Buhari.
To fa sai mu koma gare shi.
Alhamdulillah, shi ne koma mu koma ga Allah. Allah shi ne wala Allah ya in ka bar shi wala zai rabu da kai. Mun bar cewa Allah ba shi mai yawa, Buhari ne mai yawa. A 2015 in ka ce Allah ya zauna da alkai, ya ce kai munafiki ne, kai baka son Buhari ne, kai munafiki ne. Mun duka mun ɗauka maka Buhari ne zai mana, ba Allah ba. To wallahi tallahi Allah ne mai iyawa, ya tabbatar mana shi sa ya janye iyawar shi ya bar Buhari da mutanen Najeriya bugan shi zai iya. Billahi la ilaha illa huwa, Allah shi ne mai iyawa, shi ne al-musawwir, shi ne mai kawai komai.
To muna godiya.
Mu koma ga Allah, mu koma ga Allah, ko shi zai gyara mana.
Muna godiya.
Duk wani abubuwa da ke faruwa, wani abubuwa da ke faruwa, wallahi tallahi su yan majalisu nan da abin nan, wallahi dukan ba san gabar da yamma ba ta zaka. Wallahi Allah shi ne mai iyawa. Mu koma ga Allah, mu hada da addu'a, Allah ya zama mai alkhairi.
To, amin.
Allah ya zama shugaba shugabanni na ƙwarai masu tausayin talakawa.
To, muna godiya.
Domin kada ka duba wannan abu, za ka tabbatar da wannan magana nawa. Za ka tabbatar da wannan magana nawa.
To muna godiya, Allah ba zumunci.
Da aka yi zaɓe lokacin Goodluck Jonathan shine yana da shi shugaban harkar harkokin mayaƙan Najeriya na kowane ɓangare. Amma Allah cikin ikon shi sai sakon ilhama cewa ya yarda ya haƙura an kada shi. Wala ta lawar ba iya mutar iya Ubangiji Allah ne kai kawo.
To muna godiya saboda lokaci. Muna godiya.
A ƙarshen
Na to a gashi dakta, gashi muna da minti 3, me za ka iya a cewa?
Haka ne, masu jawabi sun yi jawabi tun daga su a faɗaɗa da Malam Abdulrahman da kuma Ɗan Hausa.
Bakar Ɗan
In ka duba duk kusan sun tattaɓo muhimman abubuwa da muka yi magana a kai. Amma babban abin da ya kamata a duba shine wannan zaɓen da yake gabanmu. In kuma ka duba ka hada da halin da ƙasa take ciki yanzu, zaka tarar cewa lalle muna buƙata a ce an samu shugabanni wanda za su zo ya zamanto jajirtattu ne kuma masu adalci, wadda kuma suka san makamar aiki. Kamar yadda mai jawabin ƙarshe din ne a magana cewa shi Dan Hausa yake cewa ba mu sa'ar majalisa ba, saboda da suka hau dama sun faɗa cewa su za su yi wa wato shugaban ƙasa ne biyayya ga duk abin da yake so, wadda kuma dama ita majalisa ita take wato balansin ta kyautata abubuwan da aka gane cewa akwai wato nakasu, su suke shigowa su tsaya su jajirce sai sun tabbatar cewa ya tabbata, wadda rashin samun hakan ya kawo wannan hali da muke ciki yanzu. Idan ka duba barazanar take tasowa a ƙasar nan, musamman daga yammacin ƙasar nan na wato wayannan 'yan tada kayar baya, da kuma nan arewaci da ake samun 'yan fashin daji ɗin nan, zaka tarar cewa idan har wannan gwamnatin ta tafi ta bar wannan abu, wanda kuma tabbas ba za ta iya maganin shi a dan wannan ƙaramin lokaci ba, wadda za ta zo in ba a samu jajirtacciyar gwamnati mai tsayayya wadda kuma ta san hanyar da za ta bullo abin ba, to ƙasar za ta shiga mummunan hali. Wato duk da ana ta kullum ana rurrufawa ba a so a buɗa, amma sha'anin tsaro a ƙasar nan ya kai idda ba a zato. Yanzu a cikin ɗan kwanakin nan ana magana cewa masu tireloli masu zuwa kudancin ƙasar nan, saboda kashe da ake yi wanda ba a faɗa a labarai, sun ce za su daina zuwa ma. Yanzu motocin Dangote gaba ɗaya sun dakatar da daga wannan satin, ba mu san hako illa ma sha'a ba, ba za su ci gaba da zuwa ba. Masu taron arare da ka haka za su je, in sun yi sa'a su je su dawo, ko kuma a kona musu motoci. Mun ga yadda ake ta zuwa ana kokkona manya-manyan ɗakuna na hukumar zaɓe da kuma wasu manya-manyan wurare na gwamnati, musamman a jihohin kudu maso yamma. Wannan kuma yana barazana ce ga shi kanshi zaɓen, wanda za su iya tsorata mutane kada su fito a su yi zaɓen. Wannan shine abubuwa da ya kamata mu yi la'akari da shi wajen zaɓen shugaban ƙasa. Kamar shi Malam Abdulrahman da yake cewa kada a ga laifin shugaban ƙasa, tilas a ga laifin shugaban ƙasa, saboda irin ƙudurin da aka sa har izo i zama shugaban ƙasa bai sa irin shi a yanzu ba. Wannan ƙuduri sati da aka hada da Majalisar Ɗinkin Duniya, Ban Ki-moon ya zo ƙasar nan har sau biyu, Kofi Annan ya zo, ake ta rattaba dokoki ana sa hannu akan cewa a tabbatar da zaɓen nan ba a yi magudi a kai ba. Abinda wannan bawan Allah na ƙarshe yake faɗa, yadda ya ce shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya karɓi wato sakamakon zaɓe kuma ya da zuciya ɗaya kuma ya amince, duka a sakamakon waɗannan dokoki da aka rattaba ya riƙa sa hannu, shugaban ƙasa riƙa sa hannu. Wa aka kira a cikin waɗannan masu fitinar Aka sa hannu ko aka yi wata yarjejeniya? Gwamnonin wasu a jihohi su ne suka riƙa kiran wato irin wannan fali din, ana haɗuwa, ana forum, a zo a duba a gaya yadda za a yi a abin nan. Shi kuma ɗan siyasa mai ci shi yake yin wannan, saboda yana ganin cewa shi zai ci zaɓe, in abu ba su yi kyau ba shi zai asara. To shi ne yake ƙoƙari ya getta abubuwa, amma banda shi ba wani wanda yake wani abu.
To dakta, muna godiya sosai da lokacin da ka bamu. To Fatima, ga lokacin na hararoki.
Haka ne. Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance, wanda kuma duka-duka a nan zamu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Dr. Babaji Babangida da ke malamin jami'a ne mai shari'a kan al'amuran da kullum, tare da fatan namu da ku gobe da misalin ƙarfe 9 na safe domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan zamu yi cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.